Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
Hukumomin kiwon lafiya na Falasɗini da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara wani gagarumin aikin rigakafin cutar shan inna a zirin Gaza. Shugabannin ƙasashen Afirka sun isa babban birnin ƙasar China a wannan makon, inda suke neman kuɗaɗe da gudanar da ayyukan more rayuwa. Daga nan za a ji cewa zaɓen jihohi biyu a gabashin Jamus ya baiwa jam'iyyar Alternative mai ra'ayin mazan jiya damar zama jam'iyya mai ƙarfi a Jamus.
A ɓangaren rahotanni, za ku ji cewa hukumar kwastan ta Najeriya da takwarata ta jamhuriyar Benin sun sha alwashin yin aiki tare domin kare muradun 'yan kasuwar ƙasashen biyu.
Yanzu wannan damar da muka samu shine a in ka ɗauko kayanka daga port ɗin Cotonou, za ka zo direct a Zambia. Ba wani wahala, ba wani tsayawa.
Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan wannan da ma sauran rahotanni. Muna kuma tafi da shirin dandalin 'yan jarida, inda a yau shirin ya yada zango a Ghana tare da Hamza Adam. 'Yan jarida za su tattauna ne akan batutuwa da suka hada da kin amincewar babbar jam'iyyar adawa ƙasar ta Ghana, NDC, da ta ƙi amincewa ta rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a yayin zaɓen ƙasar da ke tafe. Amma duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Hukumomin kiwon lafiya na Falastinu da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun fara wani gagarumin aikin rigakafin cutar shan inna a zirin Gaza, da fatan ganin an daƙile cutar a yankin da yaƙin Isra'ila da Hamas ya ɗaiɗaita. Hukumomin ƙasar na shirin yi wa ƙananan yara allurar rigakafin cutar a tsakiyar Gaza har zuwa ranar Laraba, kafin su wuce zuwa yankunan arewaci da kudanci yankin da ya fi ɓarna. An fara aikin ne da yi wa wasu ƙananan yara allurar rigakafin a ranar Asabar, da nufin kaiwa ga yara kimanin 640,000. Isra'ila ta amince da dakatar da yaƙin na wani ɗan lokaci don sauƙaƙa aikin rigakafin, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Asibitin Deir al-Balah da Nuseirat sun tabbatar da cewa an fara aikin allurar ne a ranar Lahadi. A ɗaya ɓangaren kuma, Isra'ila ta ce ta kwato gawarwakin mutane shida da aka yi garkuwa da su a Gaza, waɗanda suka haɗa da wani matashi ba Amurke wanda ya zama ɗaya daga cikin fitattun mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su, yayin da iyayensa suka gana da shugabannin ƙasashen duniya tare da matsa lamba a sake shi. Labarin ya haifar da kiraye-kirayen zanga-zangar adawa da Firaminista Benjamin Netanyahu, wanda da yawa daga cikin iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma mafi yawan jama'a ke zargi da kasa maido da su da rai a yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas. Hersh Goldberg-Polin mai shekaru 23 da huɗu daga cikin waɗanda aka garkuwa da su, 'yan bindiga sun kama su a wani bikin kaɗe-kaɗe a lokacin harin ranar 7 ga watan Oktoba wanda ya haddasa yaƙin Gaza. Shugabannin ƙasashen Afirka sun isa babban birnin ƙasar China a wannan makon, inda suke neman kuɗaɗe don gudanar da ayyukan more rayuwa yayin da suke kallon gasar ƙarfin iko kan albarkatun ƙasa da tasiri a nahiyar. A cikin shekaru 10 da suka wuce, ƙasar China ta faɗaɗa hulɗa da ƙasashen Afirka, inda ta ba su rancen biliyoyin kuɗi da suka taimaka wajen gina ababen more rayuwa. Amma kuma a wasu lokuta ya haifar da cece-kuce ta hanyar sanya wa ƙasashe ɗimbin basuka. Ƙasar China ta aike da dubunnan ɗaruruwan ma'aikata zuwa nahiyar Afirka domin gina manyan ayyukanta, yayin da take lalubo ɗimbin albarkatun da nahiyar ke da su, da suka tagulla da zinariya da lithium da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ba kasafai ake samu ba. Beijing ta ce taron dandalin tattaunawa China da Afirka na wannan makon zai kasance taron diflomasiya mafi girma tun bayan barkewar cutar COVID-19, inda aka tabbatar da halartar shugabannin ƙasashen Afirka ta Kudu da Najeriya da Kenya da sauran ƙasashe, kuma ana sa ran wakilai da dama za su isa wurin. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ƙarashin labaran. Kafin nan, yanzu bari mu shiga Najeriya, inda wakilinmu a Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, ya shaida mana yadda hukumar kwastan ta Najeriya da takwarata ta jamhuriyar Benin suka sha alwashin yin aiki tare domin kare muradun 'yan kasuwar ƙasashen biyu da ke safarar kayayyaki, musamman ta kan sabuwar bodar Tsamiya ta ɓangaren jihar Kebbi a Najeriya. Kadda in ja ku da nisa, ga Mahmud Kwari da cikakken rahoton.
A cikin watan Agustan nan da muka yi bankwana da shi ne hukumomin ƙasashen biyu suka amince da buɗe sabuwar bodar fitan kayayyakin 'yan kasuwa a garin Tsamiya da ke kan iyakar Najeriya da jamhuriyar ta Benin ta ɓangaren jihar Kebbi a yankin arewacin Najeriya. Sanata Isa Salifu, ɗan majalisar dattawa a jamhuriyar Benin, Ya fayyace makasudu da kuma alfanun samar da wannan boda ta Tsamiya a arewacin Najeriya.
Dama akwai bodan Seme, yanzu magana arewa ake yi. Yanzu wannan damar da muka samu shine a arewa. In ka ɗauko kayanka daga port ɗin Cotonou, za ka zo direct a Zambia. Ba wani wahala, ba wani tsayawa. Kuma wayannan shugabannin ƙasa guda biyu suna son ma su rage kuɗin harajin da ake ansa a Benin Republic kuma a Najeriya.
Dangane da haka ne hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Jamhuriyar Benin ta buɗe ofishi na musamman a Kano. Sambo Khalil Ɗan Galadima, kwantarolan hukumar kwastam na shiyar Kano, shine wakilci shugaban hukumar kwastam ta Najeriya a wurin buɗe ofishin.
Wannan ofis da muka buɗe abin farin ciki ne, abin alfahari ne. Ya zama na mutanenmu na Kano na nan, in suna da complain na daga Cotonou, suna iya zuwa nan ofis su yi complain kuma a ji su. Custom ɗinmu na Najeriya su ji su, custom ɗin Benin kuma su ji su. In suna da wasu matsaloli kuma su warware musu. Sannan kuma tsakanin Tsamiya da Benin ɗan wuri ne da bai da nisa. Inda ana amfani da awa 20 a kawo kaya zuwa Kano, yanzu zai rage zuwa wajen awa 10. Duk abin da aka shata, in Allah ya yarda, in bako zai baka zai tarbe ka, me yasa ɗan gida ba zai yi ma ɗan gida aiki ba? To saboda haka waɗannan abubuwan, in Allah ya yarda, babu abin da zai kawo cikas gare su.
Ga alama dai 'yan kasuwar yankin arewacin Najeriya, musamman na jihar Kano, sun yi maraba da wannan sabon tsari da ƙasashen Najeriya da Jamhuriyar Benin suka amince da shi. Alhaji Hafiz Ridwano shine sakataren ƙungiyar masu hada-hadar aikin fitan kayayyakin 'yan kasuwa ta Najeriya.
A da yanda wannan bayanan suka zo, to tabbas za a samu sauƙi a wannan shiri da aka yi. Kiraye-kirayen da muke da su kaman guda biyu ne. Kasancewar mun san su da ka'idar idan ka sayi kaya a can, motocin da za su ɗauko. So kaga su idan zaka ɗauko da motocin su, zaka biya da kuɗin garin su ne, wanda mu kuma canji zai ba mu matsala. Amma idan muka samu zuwa da motocin mu, so kaga za mu lissafa da kuɗin ƙasar mu, da shi za mu je mu ɗauko kaya, so za mu samu sauƙi wurin biyan kuɗin mota. Kasancewar su 'yan custom na Benin sun tabbatar mana daga port ɗin su har zuwa bodan da suke magana ba wata matsala, ba wanda zai tare ka. To muna so custom na Najeriya su ba mu wannan damar mai kasance da ka ɗau kayanka daga wannan tsamiyar boda, to duk inda zaka a Najeriya ba wanda zai tare ka hanya ya tambayi ka wani abu. So da in har Kwatano za su iya yin wannan, to ƙasar mu ya kamata su yi mana wannan.
Sai dai Sanata Isa Salifu ya nanata muhimmancin ofishin hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Kwatano a Kano.
Duk bayanin da kake so akan kayanka na wajen kwastan ɗin Benin za a baka shi anan. Wannan zai ba mutane yarda cewa in ka ba da kayanka a Benin Republic ga ofisi, daga nan wurin baka da wani matsala. In kana da wani matsala za a kira kwastan, in na Benin ne a kira shi, in na Najeriya ne a kira shi, a warware mashi.
Babban fatan dai shine wannan sauƙi da 'yan kasuwar Najeriya suka samu ya yi tasiri akan farashin kayayyakin da za su rinka shigowa da su cikin ƙasar. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
An gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Sarfilu da ci gaban labaran duniya.
Zaben jihohi biyu a gabashin Jamus ya baiwa jam'iyyar Alternative mai ra'ayin mazan jiya damar zama jam'iyya mai ƙarfi a can, kuma zai iya haifar da sakamako mai zafi ga gwamnatin ƙasa da ba ta da farin jini. Ita ma wata sabuwar jam'iyya da wani fitaccen mai ra'ayin riƙau ya kafa na fatan yin tasiri cikin gaggawa a zaɓen da za a gudanar a yau Lahadi a Saxony da Thuringia. Alternative for Germany ta samu mukamin magajin gari da na gundumomi na farko a bara. Kuma yanzu ta ce tana son yin mulki a matakin jihohi ma. Amma da alama zai buƙaci abokin haɗin gwiwa, kuma yana da wuya wani ya yarda ya saka ta akan mulki. Duk da haka, ƙarfinsa na iya sa sabbin gwamnatocin jihohi cikin wahala. Jami'an Rasha sun ce Ukraine ta kaddamar da hare-haren jiragen sama marasa matuka a safiyar Lahadin nan kan yankuna da dama na ƙasar, ciki har da wurin wutar lantarki da matatun mai a yankunan Moscow da Tver. Kamfanin dillancin labaran TASS na ƙasar Rasha ya nakalto ma'aikatar tsaron ƙasar ta ce jiragen yaƙi marasa matuƙa guda 158 ne suka lalata ta hanyar tsaron sararin samaniyar ƙasar. Ma'aikatar ta faɗa a tashar Telegram cewa mafi girman adadin shine 122, an harbo su a yankunan Kursk da Bryansk da Voronezh da kuma Belgorod, waɗanda ke kan iyaka da Ukraine. Ba iya tabbatar da rahotannin na Rasha ba, sai dai babu wani ƙarin haske daga Ukraine.
Hare-haren na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da jiragen sama marasa matuƙi na Rasha 200 suka kai wa kayayyakin makamashin Ukraine hari a ɗaya daga cikin manyan hare-hare.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, kada dai a shagala, ana sauraron shirye-shiryen ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu sai a biyo mu zuwa dandalin 'yan jarida tare da Hamza Adam a Ghana.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wannan dandali mai tarin albarka ta dandali na 'yan jarida da sashen Hausa na Muryar Amurka ke gabatar muku a kowace ranar Lahad. Yau cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala shirin ya sake maido da mu a nan ƙasar Ghana. Kuma ni Hamza Adam zan jagoranci wannan shiri kamar yadda muka saba a kowace wata hasatan in ya zagayo a nan ƙasar. Yau mun tattauna kan batutuwa da suka fi ɗaukan hankulan jama'a a cikin wata ɗaya da suka hada da matakin da babban jam'iyyar adawa a nan ƙasar Ghana ta NDC ta ɗauka na kin amincewa da sanya hannu a kan yarjejeniyar zaman lafiya, wato Peace Pact kenan a turance, da aka saba yi a kowace shekara da za a kaddamar da zaɓe na fitar da shugaban ƙasa tare da wakilai na majalisar dokoki na ƙasar Ghana. Mun ji ta bakin 'yan jarida mu a nan ƙasar Ghana ko shin ya suka ji da wannan mataki da jam'iyyar NDC mai adawa a ƙasar Ghana ta ɗauka. Sa'annan kuma masu sharhi kan al'amura na samar da abinci mai inganci da sauyin yanayi a nan ƙasar Ghana sun buƙaci da gwamnati ta ɗauki mataki na gaggawa domin tabbatar da cewa ƙasar ba ta tsunduma cikin matsala na ƙarancin abinci ba. Kiran suna zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsala na ƙarancin ruwan sama. Hakan ma ya zo daidai da lokacin da wani rahoto na watan Juli na shekarar 2024 ya bayyana cewa Ghana ta fuskanci matsala na ƙarancin abinci sakamakon wasu abubuwa da suka shafi sauyin yanayi da tsadan rayuwa da dai sauransu. Amma jama'a, ku dakace mu, da mun sake dawowa mun tattauna da Malam Aminu Mai Gaskiya, yana tare da gidan talabishin ɗin Baina TV daga Accra, babban birnin ƙasar Ghana, tare da Malam Anas Sabit, shi ma ɗan jarida ne amma yana yankin Techiman a nan ƙasar Ghana. Da mun sake dawowa mun tattauna da su ɗaya bayan ɗaya.
Su kuki rukuki jomaraɗa ba su taɗe ɗan jarida. A kaɗa a raya suna a nan babu bambaya jarida.
Madalla, jama'a masu sauraro, barkamu da sake dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na sanar da ku da farko, na tare da ni a hali yanzu Malam Aminu Mai Gaskiya, kazalika Malam Anas Sabit Anas. Fadawa na matukan farin ciki da samu ku hali yanzu a gaggauce. Bar mu fara da Malam Anas Sabit Anas. Malam Anas, masu ruwa da suke kan harkar noma a nan ƙasar Ghana sun yi hasashen cewa Ghana fa za ta yi tsunduma cikin matsalan ƙarancin abinci har in gwamnati ba ta ɗau matakin inganta fasahar noma ba, hasatan wajen hanyoyin samar da abinci na cikin gida. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke cigaba da fama da matsalan ƙarancin ruwan sama, abin da ya sanya dubban manoma a sassa daban-daban na faɗin ƙasar hasaran alfanu na gonakinsu. A gwamnati ta ɗau matakin hana fitar da kayan hatsi zuwa ƙetare a ƙoƙarinta na ɗakile matsala na ƙarancin abinci da masu ruwa da sake kan harkar noma suka yi hasashe a kai. Malam Anas, matsugunin da aka fi noma a Ghana kake, yankin Techiman a jihar Brong Ahafo. Wani hali manoma ke ciki sakamakon wannan matsala na ƙarancin ruwan sama da ake fuskanta a wannan yanayi na kullum kwanan duniya?
A yankinmu nan kusan kamar dai kan da ka faɗi nan ana kiran shi food basket of the country, saboda noma aiki ne da yake kusan shine major occupation na mutanen karkaran munga. Masu shukin shinkafa ne, masara, doya ne, rogo ne da sauransu. Kowane abin da ake kasa ana shukawa, karkaran munga ana shukawa. Kamar dai kan da muka sani, rashin ruwa ya kawo ma manoma damuwa sosai, musamman wanda ke yankin munga. Kamar kan da muka sani, har ya sa Aka fita ma aka je aka yi sallah na neman ruwa saboda hali da manoma ke ciki. To wannan rashin ruwan da aka yi ya kawo ma manoma damuwa sosai, saboda wayanda suka yi shuki da yake lokacin da ya kamata su samu ruwa, ruwan ya taimaka ma abin da suka shukan ya sira. Rashin ruwan sai ya sa dukkaninsu kusan abin da suka shukan ya lalace, ya bata, ya sa sun shiga cikin hali mai wuya da yake in ba taimako ko tallafawa gwamnati zai musu ba, yawancinsu ma yanzu an soma ruwan ga ba za su iya komawa gonannakin su su iya su yi sabon shuki kuma. Don shi kusan nan gari na cikin wuraren da rashin ruwa ko kuwa yanayi da muka shiga ciki yayi banna ko kuwa yayi damuwa sosai, yanayi da muka samu kanmu ciki da in Allah bi kiyaye za a yi yunwa.
Malam Anas, suna godiya ƙwarai da gaske da ƙarin bayani da kai mana. Barin zo kan Malam Aminu mai gaskiya. Malam Aminu, ya kaji da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na haramta fitar da kayan abinci zuwa ƙasashen ƙetare? Kana ganin wannan matakin zai iya ya ɗore kuwa? Don saboda akasarin lokuta akan iya samun gwamnati ta yi alkawali kan za ta aiwatar da wani abu, sai ka ga in ma an fuskanci ƙalubale kan hanya ko kuwa ba ta iya ta cika wannan alkawali ba, ko da yake ta yunkura.
Hajiya, me ya janyo manoma suka yi noma suka kare suke sai da abincin suke ba ƙasashe wayansu 'yan kasuwan da ke shigowa ƙasar Ghana suke sai, kamar Burkina Faso, Niger da Mali, suke zuwan sai hasi da sauran kayan abinci? Haji Anza, manomi zai yi wahala ya je ya nemi kuɗi ya zo ya saka cikin sana'a shi na noma. Bayan ya kama, yanda za a yi a shigo da shi gari, Haji Hanza, ga titi ba ya da kyau. Manomi na ganin zai gama wannan in ya so ya kawo cikin kasuwa ya sayar, ba zai iya fitowa da abincin ya kawo cikin gari ya zo ya sayar ba. Kuma abincin zai saura in ya so ya rube. She wa'annan ƙasashe Niger, Mali, 'yan kasuwan na zuwa suna sayan wannan abinci, inda manomi ke ganin cewa in ya kawo cikin gari nan ƙasar Ghana in zai sayar, kuɗin da zai samu ba zai kai wanda 'yan ƙasashen waje ke shigowa kamar Burkina Faso da Mali da Niger suke shigowa suke saya ba.
Gwamnati ya ce wai zai samar da biliyan 8 na CD in ya so ya taimaka ma manoman da suka yi noma ba su samu sun girbe abincin su bai zama saboda rashin ruwan sama. Haji Hanza, matakin da gwamnati ya kamata ya ɗauki ya taimaka ma manoma yadda za a yi a adana abinci, gwamnati ba ya to Allah sa dai wannan karo da ya magana cewa wai duk wanda ke da abinci ya yi tanadi, in ya so gwamnati zai zo ya saye, in ya so ya adana saboda a samu abinci cikin kasa, kar a fita da abincin waje.